الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar ranar Lahadi 27 ga watan Jumada al-Akhira, shekarar hijira ta 1446, daidai da 29 ga watan Disamba 2024. Wannan shine darasi na 66 cikin jerin darussa daga littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli, wallafar al-Imamu Abu Umar Yusuf ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Barri Annamari, Allah Ubangiji ya gafarta masa, wanda ya rasu a shekara ta 400 da shekara 63 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna amfani da nuska ta Abul Ashbal Az-Zuhairi, wanda ya raira abin da ya kira shi da suna Sahihu Jami'i Bayanil Ilmi wa Fadli. Wannan littafi yana bayani ne akan ladubba da tsare-tsare da manhaji na ilimi a tsarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka ma Ibn Abdul Barri da alkhairi. Za mu tashi daga tarjama ta watan 304, a inda yake ci gaba da yi mana magana akan tankiya da hani game da zaƙewa wajen yawan jayayya da musu da sunan addini, da kuma cewa duk da haka ana iya yi idan ta kama, in ya zama akwai maslaha a ciki, in ya zama cewa an fahimci hakan zai kawo gyara a addini, babu laifi a yi lokaci bayan lokaci. Malam ya ce an Zirr ibn Hubaishin qala qultu li Huzaifa. Zirru ibn Hubaish ya ce na tambayi Huzaifatu dan Yaman radiyallahu anhu nace, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdisi. Na tambaye shi nace, wai da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a Baitul Maqdisi? Fa qala, sai Huzaifa ya ce, anta taqulu hadha ya asla, ya kai mai wannan sanko, kai ne kake faɗa wannan magana? Qultu na'am, nace ƙwarai kuwa. Baini wa bainaka alquran, ina da hujja a cikin alqur'ani. Qala Huzaifa hati, sai Huzaifa ce to ka hujjar taka. Man ihtajja bil qur'ani faqad aflaha, duk wanda ya kafa hujja alqur'ani to ya tsira. Fa qara'atu alaihi subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Na karanta mashi wannan ayin Zirru dan Hubaysh. Dama Zirru babban malami ne mai kira'a. Fa qala Huzaifa aina tajiduhu salla minhu? To a ina na aka ce yayi sallah? Babu. Wa zakar al hadith, dogon kisa ce. Wa nazara, yanzu wannan kaga misali ne na tattaunawa da suka yi a ilmance, ko a kawo hujja a yi munaqashar hujja, to babu laifi haka. Wa nazara Ali radiyallahu anhu al khawarij hatta sarafu. Sayyidina Ali yayi tattaunawa da khawarija, waɗannan mutanen Nahrawan, mutanen Haraura, ya tattaunawa da su har suka juya suka ba da baya. Wa nazarahum Ibn Abbas radiyallahu anhu aidan bima la madfa'a fihi min al-hujjati min nahwi kalami Ali. Yace kuma haka nan ma Ibn Abbas yayi tattaunawa da khawarija, ya kafa musu hujjoji wanda ba suka kasa tunkuɗe hujjojin, kamar da Sayyidina Ali ma ya kafa musu. Malam ya ce walaula shuhuratu zalika wa khashiyatu tulil kitabi bihi la ajlabtu zalika ala wajhi. Ba dan ina tsoron, ba dan cewa kissar ta shahara, labarin tattaunawa Sayyidina Ali da Sayyidina Ibn Abbas da suka yi da khawarija abu ne mashahuri a gurin masu alaka da ilimi da karatu da tarihi. Yace to saboda wannan shahara da kuma tsoron in na ce zan kawo labarin duka a nan, to za a fita daga asalin makasudin littafin nan, kuma littafin zai yi tsayi, dama ya riga ya yi tsayin. Ce to ba dan haka ba na kawo ta a nan yadda take, lajtalabtu zalika ala wajhi, da na kwararo duka zancen a nan inda yake. Duk da haka kuma sai da ya kawo. Gashi ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu kala, Ibn Abbas ya ce lamma jtama'atil haruriyya, lokacin da ƴan ƙalaƙatan nan harurawa suka taru, yakhrujuna ala Ali radiyallahu anhu qala, suna nufin su yi wa Aliyu tawaye, su mutum 6,000 suka taru a wannan harura ɗin.
Suna nufin tawaye. Sai aka yi ta ga Sayyidina Ali cewa waɗannan fa ka ɗau mataki akan su, za su zama matsala ga al'umma. Yace a rabu da su, matuƙar ba su ɗauki makami ba a ƙyale su. So sai Ibnu Abbas ya ce ja'ala ya'tihi ar-rajulu yaqulu ya amiral mu'minina alqawmu kharijuna alayka. Sai ana zuwa ana gaya mai, ana cewa ranka ya daɗe, ya sarkin muminai, waɗannan fatawaye za su yi maka. Qala da'ahum hatta yakhruju. Yace ku ƙyale su har sai sun yi tawayen, ba za mu yi riga malam masallaci ba. Falamma kana zata yawmin qultu, Ibnu Abbas ya ce wata rana sini Ibnu Abbas sai na ce ya amiral mu'minin abrid bis sala, ya kai sarkin muminai, yau dai sallah azhar a dan jinkirta ta. Zai tafi da safe da hantsi, yana so ya je tattauna da su ya dawo kuma ya riski azhar. Sai ce da Allah yau ina roƙon a jinkirta azhar kada na rasa jam'i. Fala tafutni, katta kubuce mini, hatta atiyal qauma, zan je cikin su, zan je ne musu nasiha, zan je na tattauna da su. Qala, ya ce fa dakhaltu alaihim wa hum qa'iluna, sai na je na same su suna baccin rana, saboda sun ɗauka ma dole ne sai an yi, in baka yi ba kai shedani ne. Ka san yadda yan Kalakata suke da rashin fahimtar nasoshi. Fa idahum mushimatun wujuhum, ana iya karanta shi da mushima. Aka ce mushima ai mutaghayyira, fuskokinsu sun canza alamar yunwa da wahala da rashin bacci da irin ninkufarcin nan na yan Kalakatu, irin zafin kan nan na rashin hankali. Kaga zai sa ga fuskar mutum ta canza babu annuri. In kuma ka ce musahima, an ruwaito haka, wato fuskokinsu da akwai tabbai irin taban sallah ɗin nan. Fa idza wujuhum musahima, fuskokinsu ta sun yi irin kulin sallah ɗin nan, mina sahari, saboda rashin bacci. Kaga wannan yafi kama da a ce na farkon ne, shine ke sa mutum a ga fuskar shi ta yi wani iri ko kad athara. Ga kuma ɗayan abun, kad athara sujudu fi jibahihim, fuskokinsu sun canza saboda rashin bacci, fuskokinsu kuma suna da tabo saboda tsananin wato taban sallah, irin kulin sallar nan ya fito musu. Wa ma hadhihi wa ka'anna aydihim safanul ibli, sannan hannayensu kuma sun yi kanta. Safan jam'i ne na safina. Safina kamar yadda za a ce baƙara, a ce baƙar. Asalin ma'anar shi shine inda idan raƙumi ko akuya ko tinkiya ta kwanta, nan inda yake taɓa ƙasa jikin bayan hannu nan shine safin. Zai za su shimfiɗa hannayensu ko haka su kwanta. To ai abin da yake nufi shine kanta ta yi dattin kanta jikin gwiwoyinsu da hannayensu saboda tsabar abin nan yawan sujuda da yawan datti da ya taru a jiki, kaman ya zama kaman na raƙumi, jikin gwiwoyin hannunsu da ƙafafunsu ya zama kamar na raƙumi. Alaihim qumusun, a tare da su kuma ga wasu riguna murhida koɗaɗɗu, zai zama murhida koɗaɗɗu ko kuma wankakku, ko dai saboda yawan wanki kayan sun koɗe, ko kuma yawan sukola kayan farare sal. Faqalu, suka ce ma bika yabna Abbasin. A wata riwaya da ke cikin Sunan Kubra na Baihaqi, Ibn Abbas ne zai musu sallama, ko sallama ba su mai mishi ba. Da ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, sai suka ce barka dai. Irin ai kafiri ne wannan, ba su an same sallama ba saboda zafin kai jama'a. Suka ce ma ja bika Ibn Abbas, me kuma ya kawo ka? Kafin ya amsa sai ƙara cewa ma hadhihi hulla alaika, wannan gayin da ka ci kuma fa, yanzu wannan ma addini ne? Ka ji zafin kai malam. Irin dai abin da yanzu mutane suke a ce ai malamai sun zama 'yan sa kaya. To ka ji irin magana 'yan Kalakata ne. Kawai daga kaga mutum da suturar shi mai kyau sai ka ɗauka wai wannan kaɗai laifi ne wa Allah. To a ina Allah ya ce laifi ne? Kai ne kawai ka kira ka ce. Al-Imamu Ibn Taymiyyah yake cewa al'amarin sutura, sanya mai kyau a lokaci guda yana iya zama halas, yana iya zama kuma laifi, kuma yana komawa ga kasadin mutum. Akwai mutumin da shi dama mutum ne mai tsafta, mai son ya gan shi fes-fes, shi sa kawai yake sakawa. To wannan yana cikin hadisin inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Akwai mutumin da shi kuma ya saka ne kawai dan ya nuna isasshe ne shi, dan ya nuna ya fi kowa, dan ya nuna cewa shi mai wadata ne. To wannan shine zai iya zama laifi saboda girman kai Da ya shiga cikin al'amarin. To kuma mai girman kai ba dole sai mai kaya mai kyau ba. Ko kuma wanda shi ma zai zama mai laifi shine wanda ya saka dan a dinga nuna shi, sau shuhura kenan, wanda ya saka dan a dinga nuna shi. Ita sutura ta da matakai, matakai kala daban-daban. Na farko akwai sutura ɗahara, tsarkake jiki, wato zama suturar ka ba mai najasa ba ce. Matakin farko kenan. Mataki na biyu shine sitrul aura, ya zama ta lulluɓe maka al'aurarka, ba a ganin duk abin da Allah ya haramta a gani. Mataki na uku shine annazafa, tsafta. Wannan kuma ganin damar ka ne, in kana so ka zama mai tsafta sai ka zama, in baka so ka fi so ka zama kamar wani mai sai da manja ko bakanike, shikenan kai ka jo, ko ka fito kamar mahauci ya tashi daga fawa, kai dai za a gani a matsayin makaskanci. Amma ba wai an ce dole sai ka yi tsafta ba. Akwai wanda ba matsaftata ba ne su, matansu ma sun yi sun ƙyale su. Idan mutum haka yake, ka gan shi dagaje dagaje, to Allah ya kyauta, haka za a bar shi. Mataki na gaba sai kuma zina, kwalliya. Kwalliya gama gari shine mutum ya yanke farcensa, ya taje gemunsa, ya karya hularsa, ya sa turare a jikinsa, ya shafa mai basilin, ya fito tsaf. To wannan zina kenan, ita ma halasci. Mataki na ƙarshe shine at-ta'annuq, shine kamar a ce kece ne, mutum ya wuce makaɗi da rawa. To wannan shi kaɗai ne abin da shari'a bata goyon baya. Amma duka sauran suna babin halasci ne, da kuma biyun farko su kuma suna babin wajabci. At-taharatu wa sitrul aura, wannan wajibi ne. Amma an-nazafatu wa zina, wannan kuma halas ne, kamar yadda Allah ya ce. Zamu ji Ibn Abbas zai ba su amsa, bari mu bashi ya ba su amsa da kanshi. Shi yasa jama'a mu kiyaye wannan. In ka koma cikin Sunan Abi Dawud, Kitabul Libas, za ga ya kawo hadisai da yawa akan waɗannan masail din, wanda suke nuna halascin mutum ya sa sutura mai kyau, halascin mutum ya yi kwalliya, halascin mutum ya sa suturar da yake so a rayuwarsa, matuƙar bata saba wa abin da aka hana ba, kamar ta ja ƙasa, ko ta yi kama da ta kafirai, ko ta zama thawbu shuhura. Thawbu shuhura kuma na iya zama mai tsananin tsada ko mai tsananin arha, ko kuma wanda ya saba wa al'adar mutanen garin ku, yana iya zama thawbu shuhura, wato wanda duk in ka wuce sai an kalle ka ko an yi labarin ka. Sawa'un sutura ce, hula ce, waya ce, abin hawa ne, gidanka ne, duka zaka iya yin shi zama maka thawbu shuhura. In ka ce zaka yi wani abu wanda ya saba wa na mutanen da ke garin ku. Ina na cikin Majmu'ul Fatawa Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ya wannan maganganun. Amma ga da yake mutane san ransu kawai suke bi. In yatabina illa dhanna wa ma tahawal anfus. Yanzu duk wanda ya sa kaya mai kyau, to a gun talakawa sunan shi maki Allah ko wanda bai jin tsoron Allah. Wannan mummunan tunani ne. Talaka ya daina jin haushin mai kuɗi kawai don Allah ya bashi kuɗi. Wataƙila wannan kuɗin da Allah ya bashi, kai ranar alkiyama sai ka riga shi tsira ma baka sani. Saboda haka ba dole ne ya zama cewa Allah ya fi son shi ne fiye da kai ba. Kai ƙoƙari abin da Allah ya baka ka riƙe da kyau, ka amfana da shi. Amma wannan muguwar hassada da baƙin ciki da nunkufarci da ke damun mu talakawa bai da wani amfani, ƙara mana damuwa kawai yake wallahi. Ka fita batun wane kaga ya samu kuɗi, wane kaga yana kwalliya, wane kaga yana shiga yana fita, kai abin da zai amfane ka. Ranar alkiyama ba za a tambaye ka game da wannan kuɗin nashi ko ina ya samu su ba, ina ruwanka. Kar ka ƙara kanka zunubi da baka da buƙatar shi. Ibnu Abbasin da suka ce mishi qala qultu wa ma ta'ibuna min hadhihi, sai ce me laifin wannan shigar kuma, me laifi na dan na sa kaya masu kyau? Falaqad ra'aitu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahsana ma yakunu min thiyabil yamaniya. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sutura mafi kyau wadda ake kawo ta ƙasar Yaman. A lokacin ƙasar Yaman sun shahara da wato teloli da maɗinka, suna sai da kayayyaki masu kyau. Qala ya ce thumma qara'atu hadhihi al-ayata, sannan sai na karanta musu faɗin Allah, qul man harama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, cikin suratul Araf. Kace wane ne ya haramta zinatullahi, kwalliya da Allah yake ba mutane dama su yi, allati akhraja li'ibadihi, wanda ya fitarwa da ya fitar da shi a bayan ƙasa ga bayinsa, wat-tayyibati min ar-rizq, da arziki na halas. Waye ya hana mutum ya samu arziki na halas ya mora, ya ci abinci mai daɗi, ya sanya sutura mai kyau, ya auri mata ma tsaba lahu minan nisa'i, ya gina gida Ya hau kan gado mai kyau ya kwanta, in zai fito ya sa sutura mai kyau. Wa ya hana wannan? Ba wanda ya hana. Matuƙar yana yi ne a babin halasci da babin gode wa ni'imar Allah. Kamar da a wani Allah yake cewa, haida cikin Araf da Allah yake cewa, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce ku ɗauki kwalliyarku. Zina a nan malaman tafsiri sun ce suturce al'aura ake nufi, domin ana magana ne da Larabawa masu zuwa ɗakin Ka'aba suna ɗawafi tsirara. To kuma ko dai da wannan ɗin ne ma, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu, ku ci halas ku sha halas, wala tusrifu, amma kar ku yi barna, kar ku yi almubazzaranci. Allah baya son masu almubazzaranci. Faqalu, to dai faɗo wannan ya ƙure su kenan, da ba wani ilimi ne da su ba, zafin kai ne kawai. Suka ce ma ja abika, to me ya kawo ka cikin mu? Wannan ya daga cikin irin ɗabi'ar su, ɗabi'ar marasa gaskiya. Da zaran sun ga wani a masallacin su ko sun ga wani a wurin taron su, su fara cewa me ya kawo ka? Haka yan Shi'a suka dinga mutane a garin nan. Ba dama suna taro ka tsaya ko littafi ka ce za ka saya, da an ga gaskiya ce malam me kake a nan? Kaga ba gaskiya kenan, ba gaskiya. Ai sai a bari a ga me za ka yi. Qultu, sai na ce musu, ji'itukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zo muku da gun sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, walaysa fikum ahadun minhum. Alhamdulillah, duk taron ku ɗin nan ku 6,000 babu wani sahabi da ya bi ku, babu sahabi ko ƙwaya ɗaya. Ku ne ku ƴan zafin kai. Kala ka ga duk taron al'ummar Boko Haram da suka yi a Borno, suka yi ta rashin hankali, babu wani malami ƙwaya ɗaya na sunna mashahuri da ya bi su aka abin da su. Sai ma ƙoƙarin yi musu nasiha da yi musu raddi. Babu wani malami mashahuri na sunna ƙwaya ɗaya a Najeriya da kafa shi ta zame ya bi su, tsakanin ma wanda suka yi magana da wanda ba su yi ba, sai dai jahilai irinsu, ustazai, alarammomi, gardawa. Waɗannan duk ba malamai ba ne, waɗanda 'yan zafin ka addini. Ko mun gane, wato waɗanda ba su fahimci karatu yadda ya dafa su yadda ya kamata ba. Na tuna har a cikin mu nan a Darul Hadis, sanda Malam Albani ya fara magana akan su, wasu haushin shi suka dinga ji irin wannan zafin kan, cewa ya zai mutane suna cewa a koma ga shari'a, malam ka zo kana suka su. Ba sa faɗa gaban malam, an koma gefe suna faɗi. Tunda kun san malam akwai cikin shi ta yi kuka akan suka yan Boko Haram. Allah ya gafarta mai, ya ƙara mai rahama. Haka Malam Jafar Mahmud Adam ya musu wannan irin bayanan tattaunawa. Haka Malam Idris na Bauchi, haka Professor Pantami, kai duk wani malami da ka sani da ya ɗanɗani zaƙin ilimi sai da ya nuna cewa akan kuskure suke. Saboda kuma da gaske kuskuren ne. To haka su ma waɗannan ya ce musu duk yawan kuɗin nan babu sahabi ko ƙwaya ɗaya, kuma sahabban suna raye a lokacin. Ya ce wa min indi ibni ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zo muku daga gurin cousin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali kenan. Wa alaihim nazala alquran, su sahabbai su aka saukar da Qur'ani a cikin su. Wa hum a'lamu bi ta'wilihi, sun fi kowa sanin tawilinsa. Sahabbai sun fi kowa sanin fasara alqur'ani, babu mai ja da wannan sai wanda yake zindiki ko batacci. Ji'tu li uballigakum anhum wa uballighahum ankum, na zo in gaya muku saƙon su, kuma in ɗauki saƙon ku in kai musu. Ku ji wannan magana, malamai su suke kan gaba wajen sanin alqur'ani, kuma babu malamai a musulunci kamar sahabbai. Sanin dai alqur'ani da sanin fasarar shi to babu kamar su, kowa to iyali ne a wurin su. Yace la tukhasimu, sai fa qala ba'dhum, da wasu suka ji irin wannan hikima da fasaha Ibn Abbas ya fara karya musu gwiwa, sai manyan takadaran suka ce la tukhasimu quraishan, kar kuma tafi wannan ba quraishi ne, kuma an ce kada ku yi tattauna da su. Fa inna Allah ta'ala yaqulu bal hum qaumun khasimun. Sai suka ɗauko ayar da aka faɗa akan kafirai suka ɗaura akan dan bafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga haka suke, haka suke, wala yahkum fa ulaika humul kafiruna humul fasiquna. Yanzu wannan ishara zuwa ga abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Zukhruf lokacin da aka saukar da innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Lalle ku mutanen Makka kafirai da ku da abin da kuke bautata mawa, dukan ku za ku zama garwashi a wutar jahannama, makamashin wutar jahannama. Sai wani babban kafiri a Makka sai ce okay, to shikenan, Da haka da mala'iku da rana da wata da Isa da kai mama da kake cewa annabi ne dan uwanka, duk su ma ƴan wuta ne, saboda su ma bautata musu. To shine sai Allah ya ba su amsa, ya ce walamma duriba Ibnu mathalan Maryama, walamma duriba Ibnu Maryama mathala ko idza qaumuka minhu yasuddun wa qalu a alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Allah ya ce cikin Zukhruf, yayin da aka buga misali da Isa dan Maryamu, aka ce so idza qaumuka minhu yasuddun, sai mutanenka suka dinga katange wannan gaskiya, ba sa so a faɗe ta. Wa qalu, sai suka ce a alihatuna khairun anhu, to da gumakanmu da Annabi Isa shi ma da aka bauta mishi, to wanne yafi wani? Ai su ma shi ma gunki ne, da aka shi ma hasabu jahannam. Da Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala, basu buga wannan misalin ba sai kawai dan jayayya, sun san ba haka ba ne. Bal hum qaumun khasimun, dama su kafiran Makka, Qurayshawa da sauran kafirai duka mutane ne masu jayayya. To wannan aya ce yanzu dan Kalakatu sai ya karkato da ta kan Sayyidina Ibn Abbas, ya ce ai ba Quraishi ne, kuma Qur'ani ya ce mana kada mu ja da Qurayshawa, kada mu jayayya da su. Ma ashbaha al-layl bil bariha ko sai ce faqala ba'dhum, wasu sai kuma suka ce bala falanukallimanna. To nan ma kalli irin ɗabi'arsu, saɓani nan da nan, babu magana ɗaya. Wacce maganar ta wani ɗan zafin kai ne, wannan zafin kai ce wallahi sai an yi din, sai an yi. To kaga shi ma yanzu ya saba wa Qur'anin da suke cewa suna aiki da shi. To haka suke, ba su da magana guda ɗaya. Qala fa kallamani minhum rajulani aw thalasa, sai aka samu wasu wanda suke ganin cewa sun tumbatsa a harkar, su biyu ko uku, sai aka ce to kai magana da wani da wani da wani. Qala qultu ma za naqamtum alaihi, sai na ce musu laifin me kuke tuhumar Sayyidina Ali da shi? Kuna cikin tawagar rundunarsa, kuka fice kuka kafirta shi, kuka kafirta kowa, laifin me yayi muku? Qalu thalathan, suka ce akwai abubuwa guda uku ne. Fa qultu ma hunna, nace meye su? Qalu, suka ce na farko hakamar rijala fi amrillahi wa qala Allahu azza wa jalla inil hukmu illa lillah. Abu na farko da ya mana shine ya ba mutane bil adama dama su yi hukunci a cikin hukuncin da Allah ne yake yi. Wai wakilcin da ya ba Abu Musa al-Ash'ari ya je a hukunci akan makoma al'umma, to yanzu wannan ya shiga cikin aikin Allah. Alhalin Allah kuma na cewa inil hukmu illa lillah, babu hukuma sai ta Allah. Irin slogan din Zakzaky ko, babu hukuma sai ta Allah. Qala, sai Ibn Abbas ya ce qultu hadhihi wahida, to na ji ɗaya. Wa ma za aidan, sai kuma wacce? Bai fara tura da su ba, yana so sai ya gama jin laifukan da suke tuhumar Sayyidina Ali da su. Yace sai kuma wacce? Sai suka ce innahu qatala falam yasbi wa lam yagnam, ce ya je yayi yaƙi amma bai kama bayi ba, bai ɗauki ganima ba. Yaƙin da aka yi a Siffin da Jamal ya hana ɗiban ganima, ya ce iya abin da za a ɗiba kawai su ne makamai don a yi deweaponing ɗin waɗannan mutanen, amma ba za a kama wani abu a ce an ci ganima ko a kama 'ya'ya da mata a ce ainihin wato sun zama bayi ba. Fala in kanu mu'minina ma halla qitaluhum, in waɗanda ya yaƙa muminai ne yasa ya ce ka a kama 'ya'yansu da matansu bayi, to ya aka yi halasta wa kanshi yaƙa muminai? Wala in kanu kafirina laqad halla qitaluhum wa sibahum, in kuma kafirai ne to ya halasta a kama bayi a cikin su kuma a yaƙe su, a kashe su. Qala qultu, Ibn Abbas ya ce wa ma za aidan, sai kuma wacce? Ku faɗi ta uku. Qalu, suka ce wa maha nafsahu min amiril mu'minin, sannan da kansa ya ce ya kwaɓe kansa daga sarkin mumine da aka ce za a yi sulhu, a lokacin ba shine sarkin mumine ba. Fa in lam yakun amirul mu'minina fa huwa amirul kafirin, inda ya ce shi ba sarkin mumine to sarkin kafirai ne shi. Ji irin wannan zance ba jama'a mai gauni haka irin na jahilai. Qala qultu ara'aytum in utitum min kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yanqudu qawlakum hadha atarji'una? Sai kafa musu sharadi, ce to wanzu wannan zancen da kuke yi, idan na kawo muku hujja a cikin Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku dawo daga wannan wautar? Suka ce wa malana la narji'u, eh mana za mu dawo mana. Ce to ba komai. Qultu amma qaulukum hakkama ar-rijala fi amri llahi fa inna Allah azza wa jalla qala fi kitabi, Allah ya ce a cikin Alqur'ani game da baiwa mutane dama su hukunci.
Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Aikin hajji Allah ya ce kar ku kashe abun farauta ya ku muminai alhalin kuna cikin harama aikin hajji ko umara. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda da ya kashe wani abun farauta da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, to zai biya fansa gwargwadon abin da ya kashe na dabbobin ni'ima. Yahkumu bihi dhawa adalin minkum, abin farautar nan da ya kashe a nemi wani kwatankwacin kimarsa ko darajar cikin dabbobin ni'ima a biya. Waye zai wannan hukuncin? Sai Allah ya ce yahkumu bihi dhawa adalin minkum, a samu masu adalci cikin ku mutum biyu su hukunta. Idan mutum ya kashe zomo ko ya kashe barewa ko ya kashe tsuntsu, sai a zo ga abin da ya kashe, sai a samu masu adalci guda biyu su ga me kimar wannan, sai ya biya da raƙumi ko rago ko akuya ko tinkiya ko makamancin wannan. Sai ya ɗauka matsayin fidiya a yanka a sadaka. Ya kuma bi dhawa adalin minkum hadayan baligal ka'aba. Wa qala fil mar'ati wa zawjiha. Kun ga yanzu nan Allah ya danka hukunci ga mutane. Sannan game da mace da mijinta idan suna rikici, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan kuna jin tsoron rikici, shiƙaƙi zai tsanani tsakanin miji da matarsa, fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, a turo wani mai dattako a cikin danginta da wani mai dattako a cikin danginsa. To kaga nan ma Allah ya ce hakaman, kamar yadda ya ce can ma ya ce ya kuma bihi zawa adalin. To shine irin sayyidina abin Sayyidina Ali shi ma yi. Qur'ani ne ba da dama. Fasayyara Allah ta'ala zalika ila hukumin rijali. Kun ga Allah ya ce mazaje su hukunci. Fa nashattukumullah, ina gama ku da Allah ya ku yan Kalakato. Ata'lamuna hukumar rijali fi dima'il muslimina wa fi islahi dhati bainihim afdalu? A ganinku da aka ce Abu Musa al-Ash'ari da Amr dan As su je su tattauna game da makomar yadda za a tsaida zubar da jini a sulhunta rigimar tsakankanin musulmai, shin wannan yafi buƙatar a yi ko kuwa fi dami arnabi samanuhu rubu dinar dirhamin, ko game da zomo da aka kashe wajen farauta wanda kuɗin shi bai fi rubu'in dinari ba, wanne yafi dacewa? Wa fi bud'il mar'atin, da kuma batu akan auren wata mace. Wannan kun ga mas'ala ce khassa, aure tsakanin wani miji da wata mata, mas'ala ce khassa a makomar aikin hajji ko Umar wani mutum ƙwaya ɗaya. Wannan ko mas'ala ce amma da ta shafi dukkanin musulmai da makomarsu da kuma da abin da zai biyo baya ma. Ashe wannan ma ya fi cancantan a ce a yi sulhu. Sai ya ce musu, sai suka ce ƙalu bala, eh gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, hadha afdalu, gaskiya ne, wannan ya fi dacewa. Qala, ya ce akhrajtu min hadhihi, na warware muku wannan. Qalu na, suka ce eh ka ba da amsa. Qala wa amma qaulukum, da kuma kuka ce qatala falam yasbi wa lam yagnam, yayi yaki bai kama bayi ba, bai ɗauki ganima ba. Afatan sauna ummakum, afatasbuna ummakum Aisha radiyallahu anha. Kusan yaƙin nan da Aisha aka yi, ita ce kwamandan abokan hamayyar nashi ko? Eh. Shin kuna ganin za ku iya kama Aisha yanzu uwar muminai a matsayin baiwa? Fa in qultum nasbiha, in kuka ce eh za mu kama ta, fa nastahillu minha ma nastahillu min ghairiha, mu yi abin da ake yi da sauran kamammun bayi da ita, ta yi mana hidima a gida har a zama da ita sadaka misali. Faqad kafartum, to kun zama arna, wanda kuke tuhuma mutane da shi ku za a fara tuhuma da shi. Wa in qultum laysat bi ummina, kuka ce a to ai mun ba ruwanmu da ita, ba uwanmu bace, faqad kafartum, kun zama arna, domin Qur'ani ne ce uwarku ce. Fa antum taraddaduna, wato ta taraddaduna kenan, taraddaduna fi baina dalalataini, kuna kai kawo tsakanin bata guda biyu, ko dai kama ta ko kuma inkarin kasancewa ta umumi ne. Wanne kuka zaba? Ba su zabi ko ɗaya ba. Sai ce akhrajtu min hadhihi, na ba ku amsa wannan ma. Qalu bala, suka ce ka ba mu amsa. Qala wa amma qaulukum maha nafsahu min amiril mu'minin, kun ce ya soke kanshi daga imratul mu'minin, fa ana atikum bima tarduna, bari in ga muku abin da ku za ku yarda da shi. Inna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam yawmal hudaybiya hina salaha Aba Sufyan wa Suhail ibn Amr, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A Hudaybiya lokacin da aka yi sulhun nan tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka, Nabi ya ce da Mai rubutu shi Aliyu ne ma. Uktub ya Ali, hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sulhun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen Makka. Sai suka yi zumbur. Faqala Abu Sufyan wa Salih ibn Amr, ma na'lamu annaka rasulullah. Suka ce san ba mu yadda ba, yayin da mun yadda kai annabi ne ma ja da kai. Walau na'lamu annaka rasulullah ma qatalnaka. Sai wallahi ba za a rubuta cewa kai manzon Allah ba ne, muna nan ba za ta malam ka ji kafare da taurin kai malam. Kuma da yake Allah ya yi da nufin shari'a, duk sun shirya daga baya. Sai annabi ya ce, Allahumma innaka ta'lamu anni rasuluk, umhu ya Ali. Ce Allah kai ka san ni manzanka ne, baka fa billahi shahida. Kai Aliyu, goge Muhammadu din Rasulullahi, sa Muhammad dan Abdullahi yadda suke so a saka. Waktub hadha ma sala alaihi Muhammad ibn Abdullah wa Abu Sufyan wa Suhail ibn Amr. Sai na ya ce wallahi ba za a goge ba, ce ni hannuna ba zai goge wannan ba. Nabi ya ce an mishi shi da kanshi ya goge. To yanzu annabi ya soke kanshi daga annabta kenan. Kuma a ranar sai da annabi ya ce wa Sayyidina Ali, za ka samu kanka a wata rana kai ma da za ka tirsa suka yi irin wannan dattakun da na yi. Shine ishara zuwa ga wannan da aka ce to sai ka yadda kai ba amir mu'minin ba ne, yanzu babu sarki, a je waɗannan su zaɓi wani. Haka Sayyidina Ali ya haƙura da abin da aka samu aka sa shi dan a zauna lafiya. Ko da wani bai yadda kai wani ba ne, shikenan Allah ya yarda babu komai. Kar ka damu da sai wani ya yarda da malantarka ko arzikinka ko mutuncinka ko ya yarda da sharafinka. Wani mahassadi ko wani ɗan bani na iya, kar ka damu da sabgarsa, ko wani wanda bai san ma inda ke masa ciwo ba. Ka nemi dai kai dai ka nemi yarda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya san ni manzansa ne kuma ya isa shaida. Qala faraja minhum alfani wa baqiya baqiyatuhum fa kharaju fa qutilu jami'an. Annan wannan muƙabalar ta ceci mutum 4,000, sauran mutum 2,000 su ne suka tabbata akan wannan barna. Kuma da aka zo aka yi yaƙin sai da aka kashe su gabaki ɗaya an bikrati abihim, aka musu kwaf ɗaya gaba ɗayansu. Wato wannan suna cikin sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Su kuma sauran sai Allah ya cece su. To kaga ashe muƙabala tana iya yin amfani irin haka, ta rage yawan barna ko da ba ta kauda ita ba. Wa an Ali radiyallahu anhu annahu lamma zahara ahlul basrati yawm al-jamal ja'ala lahum ma fi askari al-qawm min as-salahi. Yayin da mutanen Basra suka yi nasara, aka yi nasara akan mutanen Jamal, wato Sayyidina su Aisha aka ci nasara akan su yawmul Jamal kenan. Sayyidina Ali ya samu nasara akai, aka tattare aka bar yaƙin aka haƙura. To sai ya ce mu mutanen da ke cikin sansaninsa, ku ɗauki makamai. Wannan saboda kar ya zama akwai makamai a hannun waɗancan 'yan tawaye. Wala mai Allahum ghaira zalika, bai da su ɗauki wani abu sai makamai. Makaman kawai su ne takubba da kibau da garkuwanni da dawakai horarru. Qalu faqalu, suka ce kaifa tuhillu lana dima'ahum wala tuhillu lana amwalahum. Ya zaka ce mu ɗauki mu kashe su amma kada mu ɗauki dukiya, wala nisa'uhum, kada mu kama mata. Qala ya ce hatu sihamakum wa aqri'u ala Aisha. Ce okay to shikenan, ku ɗauko takubban ku da makamanku ku zo ku kashe Aisha, tunda kun ce ku sai kun yi abin da ranku ke so. Faqalu nastaghfirullah, ya musu gatse ne, suka ce muna neman Allah ya gafarta mana, muna neman tuba a wurin Allah. Wannan ya cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Fa khasamahum Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ya ƙure hujjar su, wa arrafahum annaha idza lam tahul lam yahull banuha. Yana musu cewa kuma idan bai halasta ayi wa Aisha haka ba, to duk wanda suke tare ita ma bai halasta ba. Wasayu anna aliyan alaihi salam lam yagnam shay'an min amwali ahli jamal wa sifina illa silah, amara bi naz'iha minhum wa naqliha. Wannan shine ingantaccen magana. Sayyidina Ali bai ɗebi ganima a Jamal da Siffin ba, sai dai ya sa an kwashe makamai aka mai da su cikin baitul mali ko aka mai da su cikin amori din wato gwamnati. Wa an Hisham ibn Yahya al-Ghassani an abihi qala kharajat alayya al-haruriyyah bil Mawsil. Wannan wani gwamna ne, ya ce a garin Mawsil ɗan ƙalaƙato suka fito suka fara tawaye. Fakatabtu ila Umar ibn Abdul Aziz bi makhraji.
Sai na rubuta wa halifa a lokacin Umar dan Abdul Aziz, na bashi labarin abin da ke faruwa. Fakataba ilayya ya amurni bil kaffi anhum wa an ad'u rijalan minhum. Yace kada na kashe kowa ko na kama kowa, amma na kira masu hankalin cikin su, fa aj'aluhum ala marakib min al barid, na sa a ba su abin hawa su taho Dimashqa wurin halifa, yana son ya magana da su, hatta yaqdimu ala Umara fa yujadiluhu, har su gun Umar dan Abdul Aziz yana so ya magana da su. Fa in yakunu alal haqqi ittaba'ahu, in yaji sun fi shi gaskiya zai bi su. Wa in yakun Umaru alal haqqi ittaba'u, su ma su yadda cewa idan an fi su gaskiya su ma za su bi gaskiya. Wa amarani an artahina minhum rijalan wa an utiyahum rahanan. Saboda su ji aminci ya ce ka ɗauki wasu mazaje cikin makusantanka ka ce ku aje waɗannan a matsayin kwalataran, in an kashe muku ƴan uwa ku kashe su, ni ma ku bani wasu cikin ku zan aje su a wurina, idan kun ci amana ta ni ma an kashe su. Sai aka yi haka, irin yadda aka yi da mutanen Makka, aka wargaza su lokacin Ahzab ko. To ya ce waja'alahum fi sirrihim wa muqamihim salasata fi sirrihim wa muqamihim salasata ashhur. Ya ba su tsawon wata 3, cewa na ba ku wata 3 tafiyar ku da isan ku ƙasar Sham da dawowar ku. Falamma qadimu ala Umara amara bi nuzulihim. Haka aka yi kuwa, aka ba su abun hawa suka hau zuwa Barid, wato zuwa zango. In sun je zango a sake ba su wani abun hawa su hau zuwa zango na gaba, har suka iso ƙasar Dimashqa daga ƙasar Mosul. Mosul tana cikin Iraki ne a yanzu. Da suka iso, Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya ba su masauki na girmamawa, sannan thumma adkhalahum alayhi. Sannan lokacin da ya kamata a ba su appointment suka shigo fadar sarkin, fajadalahum hatta idza lam yajid lahum hujja, ya tattauna da su har sai da ya kura hujjojinsu. Raja'at da'ifatun minhum, wasu daga cikin su suka tuba. Haka aka yi da wannan dan Boko Haram din Muhammadu Yusuf tun a Makka. Malam Jafar Allah ya gafarta mai, ya kura hujjojin shi gaba ɗaya, aka kira lauya aka rubuta ya ce ya tuba, da ya dawo ya ci gaba da yi. Ya zo Malam Idris na Bauchi ya ƙara ƙure shi, duk da haka ya ci gaba. Malam Pantami ya sake tattaunawa da shi, haka dai haka dai. To haka shi ma wannan ya ƙura hujjojinsu ga baki ɗaya. Wa naza'u min ra'ayihim wa ajabu Umar. Wasu daga ciki suka tuba, suka kuma suka ce abin da Umar yake faɗa gaskiya ne, dan Abdul Aziz, kamar yadda aka yi ma mutumin nan na Kano, dan gidan Nasiru Kabara ko, haka aka ƙure hujjojin shi tsaf. Da dama daga cikin masu bin shi sun ɗauka yana da gaskiya, ranar suka dinga takaici suna mamaki. Wanda kuma Allah ya niyyar ceto su, a ranar suka yi ilanin cewa su sun fita daga wannan sabga ta yan kogo. Wa qala ta'ifatun minhum, wasu kuma suka ce lasna nujibuka hatta tukaffira ahla baitik wa tal'anahum wa tabra'a minhum. Suka ce eh to gaskiya ne, mu mun yarda abin da kake faɗa gaskiya ne, amma ma da wani sharadi. Kai ka zo ka saba wa Banu Umayya da suka gabata, ka zo kana alheri, kana kirki, kana adalci, su sun yi zalunci, sun ƙwace dukiya, sun yi karatu. In kana son mu yarda da gaskiya wannan adalci da kake yi, sai ka fito kan mumbari ka tsine musu albarka, ka ci ka la'anci Hishamu, ka la'anci wane, ka la'anci Marwanu, sai ka tsine musu, ka ce Allah wadaransu, Allah ya babbaka kabarinsu da wuta. Da zama ku duba irin wannan jafa'i ba. Me alakar da sai gaskiyar mutum sai in ya tsine wa wani wanda kai kake jin haushi? Duk wannan tafarki ne irin na yan kalakatu, irin na jahilai, irin na yan zafin kai. Sai ya ce faqala Umaru innahu la yasa'ukum fima kharajtum lahu illa sidiq. Ce wannan abin da kuke yi, in dai kuna son ku gama lafiya, to ya zama na cewa gaskiya kawai kuke nema. To in gaskiya kuke nema, a alimuni, ku gaya mini, hal tabarra'atum min fir'auna wala antumuhu aw dhakartumuhu fi shay'in min umurikum? A cikin tafiyan nan da kuke yi, shin kukan ambaci fir'auna ku tsine masa, ku la'ance shi a matsayin mutumin da ya fi kowa yin zalunci? Tunda yanzu kuna magana ne akan zaluncin shugabanni. Qalu la, suka ce ina romu da fir'auna, me ya dame mu da shi? Qala, ya ce fa kaifa wasi'akum tarkuhu, ya aka kuka ƙiyar ƙyale fir'auna babu ruwanku da shi? Walam yasifi Allahu azza wa jalla abdan bi akhbatha min wasfihi iyahu, babu wani bawa da Allah ya siffanta da mummunan hali irin na fir'auna. Innahu kana minal mufsidin, inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an sadifu ta'ifatan kaza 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 kaza. Allah ya yi siffata fir'auna da munanan siffofi fiye da duk wani azzalumin shugaba.
Me yasa ba kwa farawa da shi ku dinga la'antarsa? Sai ce wala yasauni tarku ahli baiti, ni kuma ku ce wai dole sai na la'anci ƴan uwana da suka yi zalunci. Wa minhumul muhsinu, a cikin su akwai wanda ya kyautata irin Muawiya, wal musi'u, a cikin su akwai wanda ya munana, wal mukhti'u, akwai wanda ya kuskure, wal musib, akwai wanda ya dace da daidai. Wa zakara al hadith, dogon hadisi. In ka koma cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym za ga dogon kissa. Daga ƙarshe Sayyidina Abdullahi dan Umar dan Abdul Aziz rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan shi din can cewa to kaji kaji yadda muka yi da su. Su kuma ya rubuta musu, su ma ya ce to wallahi na muku kashedi iyakar kashedi, in za ku je ku ta hayaniya ku je ku ta yi, amma kar in ji labarin kun taɓa jinin wani musulmi ko dukiyarsa ko kun zo kuna yaɗa wannan mugu aƙidar a cikin mutane. Yace wallahi kuka yi haka zan zubar da jinin ku, kuma ina fata Allah ya bani ladan haka. Kuma ƙarshe sai da aka zubar da jinin nasu saboda taurin kai malai na ƙalaƙata ba kaɗan ba ne, ba sa jin magana ne duk inda suke. Duk mutum da ya gina addinin shi akan zafin kai babu ilimi to yana da wahalar sha'ani. A kowace firka yake, a kowace tawaga zaka ga masu irin wannan ɗabi'ar su ne matsalan addini. Ko a Shi'a, Zakzaky da shi da mabiyansa me yasa suka zama fitinannu? Saboda da jahilci suke, da jahilci sai suka zama fitina a cikin al'umma, su komai zubar da jini. Duk mutumin da an yi magana ce zai kai duka ko za a je a kai wani farmaki, jahilci ke kawo wannan a cikin addini. Haka kallon kalla a cikin ɗariƙa, a cikin ɗariƙa su ma waye suka fi kowa iya hayaniya? Su ne jahilan cikinsu. Su ne yanzu za su ce za a je masallaci kaza tunda ana wa'azi ana faɗan Inyasi da kurakuransa, ana faɗan ɓarnar da ke cikin Jawahirul Ma'ani, su za su kawo farmaki. Su za su ce bari su kai farmaki ko bari su tara malamin su buge shi. To haka ko a cikin Ahlus Sunna ma za ka ga duk wanda zaka ji yana zafi yana mai da abu fitina, to in ka bibiya za ka ga jahili ne. Saboda shi addinin Musulunci ilimi yake so a yi komai a tantance shi a ilmance. To duk wanda yake da ilimi kuwa na gaskiya, ilimin ba zai ba shi dama ya irin wancan kwakyaran ba. Sawa'un akan gaskiya yake kamar Ahlus Sunna din, ko akan bata yake kamar su yan ɗariƙa gulatu ɗinsu da yan Shi'a ɗin nan Rafida. To in dai akan ilimi yake yin hatta wannan bata, za ga yana da wani abin nan, wani ma'auni na tsaka-tsaki ko yayi. Wannan shine karama da Allah ya wa ilimi. Amma in ka ce kawai bari ka shiga cikin ka tsalle ka faɗa cikin harkar addini da kuma tsantsan jahilci, kamar yadda malamin Mal Albani yake faɗa, Allah ya gafarta mai, ya ce to barnar da zaka yi wa addini sai tafi gyaran da zaka yi. So da kaza ga kawai da an yi kaza kawai akai a sa duka ne kawai, akai makami, a kafirta, a yi ta tawatsi, a rabu kawai. Zaka ga da irin wannan akaliyar jahilai suke aiki. Saboda haka waɗannan jahilan suka yi irin wannan abin da suka saba. Malam ya sake cewa wa Muhammad ibn Sulaimin ahad bani Rabi'at ibn Hanzala ibn Adi qala ba'asani wa Aun ibn Abdullah Umar ibn Abdul Aziz ila khawarija kharajat bil jazira. Umar Abdul Aziz ya aika mu da ni da Aun ibn Abdullah zuwa ga wasu khawarija, wasu yan Kalakato da suka fito a cikin jazira. Fa zakara al khabara fi munazarati Umar lil khawarija wa fihi qalu, ya ambaci wancan labarin na muqabala. Daga nan sai ya ce a ciki sun ce khalafta ahla baitika wa sammaituhum zalama, ka saba wa Banu Umayya, ka ce azzalumai ne. Fa imma an yakunu alal haqqi aw yakunu alal batil, ko dai ya zama akan gaskiya suke ko akan barna. Fa in za'amta annaka alal haqq wa hum alal batili fal'anhum wa tabarra minhum. In kana cewa su ne suke kan bata, kai kana kan shari'a, to muna son ka fito ka la'ance su, ka fito ka bayyana baka tare da su, baka ake ba irin yanzu ɗin nan. Fa in fa'alta, in ka fito ka bayyana baka tare da su, fa nahanu minka wa anta minna, shikenan mun zama ɗaya. Wa in lam taf'al, in baka fito ka la'ance su ba, falasta minna wa lasta minka, ba mu baka. Fa qala Umaru, sai Umar ya ce inni qad alimtu annakum lam tatruku al ahla wal asha'ira wa ta'arradtum lil qatl wal qitali illa wa antum tarawna annakum musibuna. Yace na tabbatar ba abin da yasa kuka bar garuruwanku da iyalanku, kuka fito kuka bayyana wannan tawayen naku kuma kuna shari'a kashe ku akai, sai dan tunanin kuna kan gaskiya, shi yasa kuka yi wannan. Walakinnakum akhta'tum, amma ku kuskure kuke, wa dalaltum, kuma bata kuke akai, wa taraktumul haqqa, kuma kun bar gaskiya. Akhbiruni an ad-dini awahidun am ithnani, shin addini a wurin ku ɗaya ne ko guda biyu? Qalu, suka ce bal wahid, inna dina inda la islam ba ga ko. Qala, ya ce fa yasaukum fi dinikum shay'un wa ya'jizu anni, To a cikin addinin da kuke yi, ku kun halasta wa kanku ku yi kaza, ni ko bai halasta na yi ba. Muhammadu dan Yusufa haka ya ce ma mutane a lokacin da ya je ɗauki wasu mata da wasu samari ya kai su su karanta medicine da nursing. Da aka ce, a to ya za ka ce Boko Haram kuma ka ɗauke su kai? Sai ya ce ai mu larura ce. To ku kuna da larura, sauran musulmai ba su da ita? Ku ya halasta gare ku, amma bai halasta ga kowa ba. Sai ya ce qalu la. Qala fa akhbiruni an Abi Bakr wa Umar wa ma halukuma indahum. Sai ya ce to ku bani labari me matsayin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma a wajen ku. Qalu, suka ce afdalu aslafina Abubakar wa Umar, ai su ne mafi falalar salaf. Qala alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma tuwfiyar taddatil arabu faqatalahum Abubakar faqatala ar-rijala wa saban zuriyata wan nisa. Shin kuna da labarin cewa sanda annabi ya rasu, Larabawa wasu sun yi ridda, sai na Bakar ya yaƙe su a matsayin sun yi ridda, kuma ya kama, ya kashe su, ya kama 'ya'ya da mata a matsayin bayi? Qalu bala, suka ce mun san wannan. Qala Umar bin Abdul Aziz, sai Umar ya ce musu, falamma tufa Abubakar wa qama Umaru, da Abubakar ya rasu, Umar ya zama halifa, radda an-nisaa wa dharari ala ashairi. Waɗannan 'ya'ya mata da aka kama a matsayin bayi na ahlur ridda, bayan Umar ya zama halifa sai ya ‘yanta su, ya ce kowa ta koma garin su gun iyalanta. Shi bai yadda da a kama su a matsayin bayi ba. Kamar yadda Umar ya canza, halifa Abubakar yana bada abin nan allowance ga duka sahabbai matsayi ɗaya, ce duka sahabbai ne. Da Umar ya zama halifa ya ce a kowa a bashi gwargwadon sabaƙin shi ga musulunci. Wanda ya je Badar ba kamar wanda bai je Badar ba. Yace Qur'ani ne ya ce la yasu minkum man anfaqa min qabl fatu wa qatal ulaika azamu daraja wallazina anfaqu min ba'di wa qatal. Ya rarraba, ya caccanza scale ɗin kuɗin da ake biya da yawan abin da ake bayarwa. To yanzu kaga Abubakar da Umar sun saba wajen fahimta ko? To me yasa ba ku la'anci ɗaya cikin su ba? Faqalu, suka ce, su qala bala, qalu bala, suka ce. Qala Umar fa hal tabarra'a Umaru min Abi Bakr wala anahu bi khilafi iyahu? Kun taɓa jin labarin cewa Umar saboda ya saba wa Abubakar akan wata fatawa ɗin nan sai ya ce Abubakar batacce ne ko ya la'ance shi? To haka ni ma dan na saba ma magabata na akan yadda sai gudanar da tsarin mulkin su Banu Umayya, babu buƙatar, babu maganar la'anta. Qalu la. Qala fatatawallawnahuma ala ikhtilafi siratihima? To kuma kuka zama kuna son su su biyun bayan tafarkin shugabancin su ya saba, kowa na da nashi ra'ayin game da wasu abubuwa a shugabanci. Qalu, qala na'am, suka ce eh. Qala Umaru fama taqulna fi Bilal ibn Mirdas? Yace to me za ku ce game da Bilal ibn Mirdas al-Fazari? Ɗaya daga cikin manyan jagorori ne a wannan zamanin, yayi gwamna a ƙasar Mada'in, malami ne na hadisi. Qalu, suka ce min khairi aslafina Bilal ibn Mirdas, suka ce a ai mutumin kirki ne. Qala afalastum qad alimtu annahu lam yazal kaffan an ad-dima'i wal amwali wa qad ladaqa ashabu aydihim fi ad-dima'i wal amwal? Ba ku san cewa Bilal ibn Mirdas da ya gwamna bai zubar da jinin kowa ba, yayin da kuma gwamnoni irinsa suna ta zubar da jini? Fa hal tabarra'at ihda ta'ifatayn min al-ukhra aw la'anat ihdahuma al-ukhra? Shin sun tsine ne wa? Qalu la. Qala fatatawallawna jami'an ala ikhtilafi siratihima? Kuma kuna jibanta su gaba ɗaya bayan sun saba a tunaninsu? Qalu na'am. Qala Umar fa akhbiruni an Wahab ibn Abdullah ar-Rabisi. To ku bani labari me kuke kallon Wahab ibn Abdullah ar-Rabisi. Wahab ɗin nan shine kwamandan yan Kala Kato yawmun Nahrawan, randa sai na Ali kashe su ɗin nan, shine kwamandan su. Hina kharaja min al-Basrati huwa wa ashabuhu yuriduna ashabakum bil Kufa. Ai sun taba fitowa daga Basra za su kai muku farmaki, kuma yan Kala Kato ne yan uwansu a ƙasar Basra, za su kai hari zuwa Kufa. Famaru bi Abdullahi ibn Khabbab, suka ga Abdullahi dan Khabbab dan Arat, faqataluhu, suka kashe shi. Wa baqaru batana jariyati, suka fasa cikin sadakarsa, tana da ciki, suka fasa cikin, wanda wannan shine sanadiyar ya kasa da Sayyidina Ali. Summa adau ala qaumin min Bani Qati'a, suka auka wani gari na Banu Qati'a, faqatalu rijala wa akhadhu amwala, suka kashe mazaje, suka kwashi dukiyoyi. Wa gallul atfala fil marajili, suka yi ma yara yankan rago a cikin kwandunan da ake aje yara, kamar a ce irin gadon yara din. Suka dinga yanka yara ƙanana, irin abin da 'yan Boko Haram suka dinga yi a ƙasar Borno jama'a, iri ɗaya ne. Wa ta'awwalu qaulallahi azza wa jalla, suka ce wai Allah ne ce su kashe, saboda Allah ya ce in tadharhum Yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara. Suka ce haɗannan yaran an ba su sun girma za su zama fajirai, da aka kashe su kawai. Innaka in tadharhum ko yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara. Abinda Allah ya faɗa akan kafiran zamanin Annabi Nuhu a cikin addu'a Annabi Nuhu da ya ce rabbi la tadhar al kafirin al ardi al kafirin diyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara, itibar ma sayakun. Suka ɗauko wannan aya ta kafiran zamanin Annabi Nuhu suka maka ta akan musulmai. Haka yan Boko Haram suka yi, har yanzu bidiyon yana nan. Suka ce Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana rasul an kullahu asra hatta yuthkhina fil ard. Bai halasta ga manzo a ce yana da bayi da ya kama har sai ya jika ƙasa da jini. Suka dinga yanka musulmai kamar raguna. Ma ashbaha al-layl bil bariha. Shi sa yana da muhimmanci mutane su san tarihin addinin musulunci, su san tarihin gwagwarmayar da waɗannan na farko suka yi. Shi fa yanzu Umar Abdul Aziz saboda yana so su tuba ne, halifa ne, ya ga damar duk ya sa a kashe su, amma saboda yana ganin sun ɓata ne saboda san addini. Abinda su Malam Jafar da su Malam Albani suka dinga nuna wasu Muhammad Yusuf kenan, tunda kuna san addini ku zo a koya muku, za ku yi wa addini amfani. Amma ina ba su ci ba. Summa qadimu ala ashabihim min ahli al-Kufa wa hum kafuna anil furuji wad dima'i wal amwal. Waɗannan ƴan uwanku da suka yi wannan kisa suka zo gun ƴan uwanku wasu ƴan ƙalaƙatan a ƙasar Kufa, su kuma ba sa taɓa farjin wata mata ko su zubar da jinin wani ko su kwashi dukiyar wani. Fa hal tabarra'at ida ta'ifatayn min al-ukhra? Suka zo suka haɗu kuma ɗayan su bai ce wa ɗaya tsinanne ko la'ananne ba. Aw la'anat ihdahum al-ukhra? Qalu la, suka ce ba ai haka ba. Qala Umaru fatatawallawna ala ikhtilafi siratihima, kuma ku kun yadda da su gashi sun saba? Qalu na'am. Qala Umaru fa haula'i allazina ikhtalafu bainahum fi sirati wal ahkami wa lam yatabarra ba'dhum min ba'd ala ikhtilafi siratihim. Ce to kaga duk na nuna muku misalin mutanen da suna tare da junansu amma sun saba a wajen wani tunani nasu ko wani tsari nasu. Wa wasi'ahum wa wasi'akum zalika, kuma suka zauna lafiya kuma kuka zauna lafiya. Wala yasauni hina khalaftu ahla baiti, amma kun ce ni ban isa ba, idan na saba wa mutanen gidana Banu Umayya dole sai na tsine musu albarka alal mala, sai na fito fili na tsine musu albarka. Fil ahkami was sira, na saba musu wajen hukunci da tsarin shugabanci, hatta al'anahum wa atabarra'a minhum, kun ce sai na tsine musu na la'ance su. Akhbiruni anil la'ani a fardun huwa alal ibadi, wai maganar tsinon da kuka ce a fito a tsine a tsine ɗin nan, wai farilla ne kamar sallah dole sai mutum ya tsine wani? Qalu na'am, suka ce eh mu a gurin mu farilla ne. Qala Umaru li adihima mata ahaduka bi la'ani fir'auna, to yaushe ne last time da ka tsine fir'auna? Kun ce ku addinin ku na tsinuwa ne. Qala mali bidhalika ahadun munzu zamani, ya ce wallahi ba ruwana da shi, ni ai ba na sabga da shi tun yaushe. Qala Umaru hadha ra'sun min ru'usil kufri laysa lahu ahadun bi la'anati bi la'anihi munzu zaman. Ce to ga wani babban kafiri baka taba tsine mishi ba tun tsawon lokaci. Wa ana la yasauni alla al'ana man khalaftuhum min baiti min ahli baiti, amma ni kun ce ba zan iya haƙura ba, dole sai na tsine ma musulmai ne, ni sai na tsine musu sannan za ku yarda da musulunci na. Ku kuma ga kafirai ba ku tsine musu ba amma kuma kuna zaune lafiya. Wani irin addini ne wannan? Wannan shine irin tafarkin ƴan ƙalaƙata jama'a. Shi mala ya kawo mana waɗannan ne dan mu ji misalin tattaunawa da Umar ɗan Abdul Aziz suka yi da waɗannan mutane. Qala Abu Umar, sai Ibn Abdul Barr ya ce hadha Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu wa huwa mimman ja'a anhu at-taghlid fi an-nahyi 'anil jidal fi ad-din. Kaji Umar Abdul Aziz wanda mun karanta a baya yana daga cikin wanda ya tsananta magana akan hana jayayya, amma kaga da ya tirsa su shi ma yayi. Wa huwa al-qa'ilu man ja'ala dinahu ghardan lil khusumati akthara tanaqula, wanda ya sanya addinin shi ya zama karan bara ga rikici to zai yawaita barin wata mazhaba ya koma wata. Falamma tarra wa Arafa al-falaha fi qawlihi, yayin da ya tirsa su ya ga akwai samun tsira da cin nasara a cikin zancensa. Waraja an yahdiyallahu bihi, yayi fatan Allah ya shitar da mutanen nan ta hanyar maganarsa. Lazimahul bayanu, sai ya tarsa su zuwa ga tattaunawa da su ya musu bayani. Fa bayyana, ya musu bayani, wa jadala, ya tattauna da su. Wa kana ahadur rasikhina fil ilmi rahimahullah. Malam Umar dan Abdul Aziz dama ya kasance wato mutum ne daga cikin waɗanda suke da zurfin kafa a ilimi. Yana da zurfin kafa a ilimi, mutane ba su san tarihinsa ba ne saboda an fi shi a matsayin sarki, amma malami ne gogagge, Kamar sa'an Imam Malik a wajen ilimi, amma bai samu damar malanta ba, sai Allah ya bashi damar shugabanci, kuma sai ya alkhairi, ya adalci. Da shugabancin nashi kwata-kwata wata 20 ne ko da biyu. Ya hau cikin shekara ta 98 ko farkon 99, sannan ya mutu shekara ta 100 ko da ɗaya ta hanyar guba da aka sa mai ya ci ya mutu. Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama, Allah ya sa yana cikin babban matsayi. Jama'a, kun ji wannan tattaunawa da malai ya kawo mana na misalai na abin da ya shafi wato tattaunawa tsakankanin masu gaskiya da wanda ba su da gaskiya. Idan ta kama to ana iya yi. Zai ta kawo mana waɗannan misalai da yawa insha Allah har zuwa wasu darussa guda biyu ko makamancin haka a nan gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.